Fa har yanzu ku taya shugaban Brekete Family, wato Ahmad Isa, da addu'a, don majalisar sanatocin Najeriya sun umarce shi da ya bayyana a gabansu. Tun bayan da saka bakin shi a kan rikicin da aka yi da Sanata Natasha fa akan wajen zama. Ita kanta Sanata Natasha fa tana shirin facing ɗin disciplinary committee, ana shirin a hukunta ta kamar yadda kuke gani da idanuwanku. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne fa Sanata Natasha tashi a majalisa fa ta faɗi abin da ranta yake so. Yana take cewa ana shin za a mata murɗiya, a zalunce ta, za a mai da ta can baya, ga wajen zaman ta nan ba ba ta izini ba. To dai kusan kowa ya tofa albarkacin bakin shi a social media, wasu na ganin cewa ta yi daidai, wasu na cewa ba ta yi daidai ba, wasu kuma na cewa koma dai mene, tabbas ta cika shugaba, ba ta tsoron kowa, tashi ta yi magana. Ko am sai muga Sanata Shehu Sani ya yi post da cewa fa gayyatar da aka yi wa shugaban Brekete Family fa bai ma dace ba, kuma kamar da cin mutunci a cikinta. To tambayar da kowa yake yi shine, me yasa ake gayyatar shugaban Brekete Family Senate ko ce majalisar dattawa? Mutane sun alakanta shi da yadda ya shiga case ɗin Sanata Natasha. Kuma kwatsam sai a ga a bidiyon da ya saka ɗazu ya ƙara ba wa Sanata Natasha laifi. Bara ku ji da kunnen ku.
It's just that it's always good to set the record straight. But your advice is a fatherly one.
Thank you very much.
Which is taken.
Thank you.
We expect her to tender apology to the Senate President and to the Nigerian Senate. Nobody is against her. She's one of our best, and nobody can work against her.
He should also apologize to Nigerians for his outburst.
That is it. That is it. And the ends there. That is just the point I'm trying to Thank you.
Thank you. Let's appreciate.
Thank you. Thank you. Thank you.
I said she was wrong. Distinguished sir.
Yes, Honorary President.
You see where I said she was wrong? Did you see that? Did you see that?
Can I speak?
And then where he mentioned suspension.
Yes.
Did you hear that?
Yes, in line with our rules.
But you have not given us the particular order that says that.
Let me give you.
But she must apologize to. She must apologize. She must apologize. Every reaction has an action that triggered the reaction. So as we don't know wetin be the action wey trigger the reaction. Wetin we dey see na her reaction. And on the surface here, everybody don see say she dey wrong by her outburst. She go apologize. But I still identify say him as a leader and as a father. Him as a leader and as a father, he go apologize to her too and Nigerians. Una hembe lembe.
Kamar ku ji da kunnen ku, ya ce fa bata kyauta ba ta fito ta bada haƙuri, sannan fa bai shiru ba, ya ce shi ma fa Senate President din ya kamata ya bata haƙuri, sannan ya ba 'yan Najeriya haƙuri saboda abin da ya mana. Ta ɓangaren Sanata Natasha fa kamar ana mata kiɗan ingiza mai kantu, domin magana da ta yi muku kamar ba ta da shirin bada haƙuri, domin ta ma maka ma Akpabio a cikin kotu, tana buƙatar a bata dala naira biliyan 1.300, 1.3 biliyan, wato naira biliyan 1 da miliyan 300 ko? Faɗa kuɗaɗen da Hausa da wahala. Shin me ra'ayin ku? Ma haɗe a comment section, Allah sa mu dace.